وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل ولا المرأة إلى عورة المرأة، ولا يفضي الرجل إلى الرجل في ثوب واحد، ولا تفضي المرأة إلى المرأة في ثوب واحد. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yarda ga Abu Sa'id. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yanzuru ar-rajulu ila aurati ar-rajul, kada namiji ya kalli al'aurar ɗan uwansa namiji, walal mar'atu ila auratil mar'a, haka kuma kada ita ma mace ta yi dubi zuwa ga al'aurar wata mace. Wala yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin wahid, kar kuma wani namiji ya haɗu da wani namijin a cikin tufafi guda ɗaya. Wala tufdi mar'atu ila mar'ati fi thawbin wahid, kada kuma wata mace ta haɗu da wata macen a cikin tufafi guda ɗaya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. A cikin wannan hadisi babu wata baƙuwar kalma sama da la yufdi ar-rajulu da kuma la tufdi al-mar'atu. Wannan abin da yake nufi shine la yasilu ar-rajulu ila basharati rajulin akhar, ko kuma la yusil rajulun basharatahu ila basharati rajulin akhar. Shine ma'anan la yufdi a nan, kar mutum ya haɗa fatarsa da fatar wani ba tare da an samu tufafi a jiki ba, sai dai inda shari'a ta sa wato hukuncin ana iya taɓa jikin mutum, kamar wajen musafaha ko wajen rungumar juna. Amma asali abin da hadisin yake cewa shine kar mutum ya sa ya zama jikinsa ba tufafi kuma ya taɓa wani ma shi ma ba tufafi a jikinsa, ya zama kowa ya sa tufafinsa kenan ake nufi. Ko da za ka taɓa ɗan uwanka ya zama akwai tufafi a jikinka. Amma cewa kar wani ya kalli al'auran wani, wannan kowa ya fahimce shi, haka ne. Hadisi na biyu na 199, wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi qala قلت يا رسول الله عوراتنا ما نأتي منها وما نذر. Bahz ibn Hakim daga babansa daga kakansa ya ce, shi kakan nasa kenan, ya ce qultu ya Rasulallah, na taɓa cewa ya ma'aikin Allah, auratuna al'auran mukan ma na'ti minha wa ma nazar, bi ma'ana ma nuzhiru minha, ma nakshifu minha wa ma nughatti. Menene abinda ya halatta mu bayyana na al'aurar mu, kuma menene wanda bai halatta ba mu bayyana? Shine ma'anan ma na'ti minha wa ma nazar. Menene za mu iya bayyanawa a gani, menene abin da dole mu ɓoye kar a gani? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa ihfaz aurataka, ka kiyaye al'aurarka, kar ka bari kowa ya gani, illa min zawjatika aw ma malakat yaminu, sai dai kawai idan matarka ce ko kuma abin da hannunka na dama ya mallaka, baiwarka kenan. Qultu, sai shi wannan sahabi wato Muawiya ibn Haida ya ce, fa idza kana alqawmu ba'dhum min ba'd ba'dhum fi ba'd. To ya Rasulullah, idan fa mutane suna cakuɗe da juna ne fa, ana taro ne, ana haɗe ne, ba za ka samu damar da za ka keɓe har ka ce kana da privacy da ba za a ga al'aurarka ba? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha. Duk iya ƙoƙarin da za ka yi akan kar kowa ya ga al'aurarka, to kar ka yadda kowa ya ga al'aurarka, shikenan. In istata'ta, iya abin da zaka iya ka yi. Qultu, ya ce sai na ƙara da cewa, fa idza kana ahaduna khaliyan, yaya kuma hukuncin yake idan ɗayan mu a keɓe yake, ba kowa a wurin, yana ban ɗaki ya kulle, yana ɗakinsa ya rufe, yana wani wuri inda ba kowa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fallahu tabaraka wa ta'ala ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Ai Allah mai girma da ɗaukaka, wanda albarkatunsa suka yawaita, shi ya fi cancanta a ji kunyarsa sama da kunyar mutane. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i da Tirmidhi duka suka ruwaito, kuma Nasa'in ya hassana shi. Kuma hadisin nan ya ce sabitun ne ila Bahz, ai isnaduhu sabitun ila Bahz. Hadisin kuma tabbatacce ne zuwa shi Bahz ibn Hakim, wa huwa thiqatun inda al-jumhur. Yace kuma shi Bahz thiqa ne a wurin da yawa daga cikin malamai. Wannan hadisi a cikinsa babu wata baƙuwar kalma, duka ina ji an fahimci komai a ciki ko? Hadisi na gaba na 200 daidai. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف ثوبه. أبو الدرداء الله قال يرداء غريش ya ce ina zaune tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ga Abubakar ya nufo inda Annabi sallallahu alaihi sallama yake, akhidan bi tarafi thawbi, yana riƙe da gefen tufarsa, ya ja ta sama, hatta abda an rukbatayhi, hatta abda an rukbatihi, har ma ya zama ya kwaye gwiwarsa ana gani, ya jawo tufafin sama ta yadda ana hango, wato ya jawo zuwa cinyarsa kenan, ana ganin gwiwarsa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ganin sa ke da wuya sai ce, amma sahibukum faqad ghamar. Yace kai, wannan mutumin naku fa yayi husuma ne, da ganin wannan mutumin naku a cikin fada yake. Alhadith, zuwa ƙarshen hadisin, Imam al-Bukhari ya rawaito. A cikin wannan hadisi baƙuwar kalma kawai ita ce ghamar. Ghamar daga al-ghamra ne, an gane ko? Fadharhum fi ghamratihim ko hatta hin. Al-ghamra shine ad-dalal, wato bata mai nisa, shine asalin ma'anarsa da ya zo a cikin Alqur'ani, da inda Allah ya ce innahum fi ghamratin sahun, ma'anarsa bata mai nisa. Amma a nan abin da ake nufi da shi shine al-husuma, irin yadda mutum zai shiga cikin wata fada ko wani abu na kasada ai ta rigima, shine ake ce al-mughamara, shine mutum ya fada cikin abu mai haɗari kuma ya samu ya fita. Kama abin da ake nufi da shi a nan shine an ce mutum qarghamar bi ma'ana khasama ghairahu, idan suka yi husuma da wani, aka yi jayayya har ran mutum ya ɓaci, kana gani zaka gane wane wato a fusace yake, shine ma'anan qarghamar. Haka da ganin wannan dan uwan naku fa a fusace yake yau, sun yi husuma kenan. Warawa an Abi Musa, sannan kuma shi al-Bukhari din ya rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana qa'idan fi makan fihi ma, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wata rana a wani wuri inda akwai ruwa, qa'idan yana zaune.
Qad inkashafa an rukbatayhi, har ma ya kwaye gwiwoyinsa, kenan ya ɗaga suturarsa zuwa cinyarsa ko zuwa saman gwiwarsa, ana ganin gwiwar a waje. Aw rukbatihi, ko kuma gwiwarsa, shakka ce daga mai ruwayar cewa shin gwiwoyin duka biyu ya ce ko kuma gwiwa ɗaya. Falamma dakhala Uthmanu ghattaha, amma da Uthman ibn Affan ya shigo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe wannan gwiwar tasa. An ji wannan hadisin ma? Wannan ma babu wata bakuwar kalma ko? Wa an Safiyata binti al-Harith, shi kuma wannan hadisi na 202 an karɓo daga Safiyatu bintul Harith an Aishata an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala. An karɓo ne daga Nana Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita kuma ta ruwaito daga Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ya ce, la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Allah baya karɓar sallar wata mace mai haila illa bi khimar, sai dai idan ta yi tare da lullubin kai. La yaqbalu Allahu salata ha'id, bi ma'ana la yaqbalu Allahu salata man balagatil haid minan nisa. Babu, Allah baya karɓar sallar duk wanda ta balaga ta kai yin haila daga cikin mata, sai dai idan ta yi sallar tare da himar, bi ma'ana ta rufe kanta. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa Hasana wal Hakim wa qala ala shart Muslim. At-Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, al-Hakim kuma ya ce sahihi ne bisa sharadin Sahih Muslim, bisa sharadin al-Imam Muslim. Wa Safiyatu wasaqaha Ibn Hibban, ita Safiya kuma Ibn Hibban ya ce thiqa ce. Wa ruya mawqufan wa mursala, wannan hadisi an rawaito shi mawqufi ma daga Nana Aisha kadai, an kuma rawaito shi mursal ta yanda ita Safiya din kawai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba tare da ta ma faɗi Aisha ba. Wa rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi, Ibn Khuzaimah ma ya rawaito. Lafazin Ibn Khuzaimah shine la yaqbalu Allahu salata imra'atin qad hadat illa bi khimar. Allah baya karɓar sallar matar da har ta taɓa har ta fara haila sai ta sa rufin kai. Waɗannan hadisai da muka karanta duka za mu haɗa su cikin bayani guda ne. Idan kun lura za ku ga dukansu suna magana ne akan batun suturce al'aura. Idan ba ku manta ba kuma muna cikin babin sharuɗan sallah ne. Haka kuma idan ba ku manta ba mun ƙirga daga cikin sharuɗan sallah akwai satrul aura, rufe al'aura. To waɗannan hadisai su ne dalilai da ke nuna cewa rufe al'aura sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah, wanda idan ba a same shi ba sallah ba ta yi ba. An gane ko? Kuma sharaɗin nan sharaɗi ne da ake nufi sharɗu sihhatin wa ijza, sharaɗi ne wanda dole sai an same shi kafin sallar ta inganta. Idan ba a samu ba to sallar ba ta yi ba. Haka duk wanda ya sallah bai suturce al'aurarsa ba, babu kuma wani uzuri akan haka, to sallarsa ba ta yi ba. An fahimta? Hadisin farko daga Abu Sa'id al-Khudri, mun ji wane ne Abu Sa'id a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa baya halatta mutum ya ga al'auran mutum ko da namiji ne, haka kuma baya halatta mace ta ga al'auran mace. Daga jin wannan kasan yana magana akan batun wajabcin suturce al'aura a cikin sallah. Idan ko da ba a sallah ba bai halatta ba wani ya ga al'auran wani, to ya halatta kuma a ga al'auran mutum a cikin sallah? Kaga min babu aula. To wannan shi ya nuna sharaɗin suturce al'aura a cikin sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum da wani su zama tsirara kuma su shiga cikin mayafi ɗaya, ko da bai kai tsirara ba ma, su sa kaya ƙanana amma kuma su je cikin mayafi ɗaya, Kuma namiji ne da namiji ko mace ce da mace. Kar mutum ya ce ai tun da shi namiji ne sai ya kwaɓe rigarsa su lulluɓa tare da wani za su yi bacci tare. An fahimta? Ko su kwanta a wuri ɗaya har ya zama wani zai iya taɓa jikin wani. Shine ma'anar la yufdir rajulu ila rajuli fi thawbin wahid. To tunda hadisin yana kar wani ya taɓa jikin wani, fatarsa ta taɓa fatar wani, alhali babu tufafi a jiki, kaga yana nuna wajibcin suturce al'aura idan wani yana wurin kenan. An fahimci wannan? Wannan shine abin da wannan hadisi yake kunshe da shi a dunkule. Kafin mu zo kan fa'idoji kenan. Hadisi na biyu kuma wanda daga Bahz ibn Hakim ne an abihi an jaddihi. Za ku rinka jin hadisi irin wannan. In ba ku manta ba mun yi hadisi makamancin irin sa na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Wa'annan ruwayoyin guda biyu hukuncin su ɗaya ne a wurin malamai. Ana ɗaukar sa ne akan kabilin hadisi hasan. An fahimta? Amma yana iya zuwa a matsayin sahihi. Amma asalin riwaya shi Bahz ibn Hakim shine shi saduq ne kamar da Ibn Hajar ya ce. Kuma malamai da yawa sun ce haka. Kamar haka ne kuma Amr ibn Shu'aib. Haka hadisin su yakan zo a matsayin hadisi hasan. To amma wani lokaci yakan zo a wata fuskar da za ta iya kaiwa sahihi a wurin waɗansu malaman. Dalilin da yasa kenan zaka ga waɗansu sun ce hadisin ya inganta a madadin su ce hasan ne. Asali Bahz Ibnu Hakim, an fahimta, babansa shine Hakim, shine an abihi bi ma'ana an Hakim. An gane ko? An jaddihi daga kakansa, kakansa kuma shine Muawiya Ibnu Haida al-Qushairi. Don haka in ka ji ya ce an Bahz ibn Hakim, ka ji ai abihi shine shi Hakim din, Bahz ya ruwaito daga Hakim kenan. An jaddihi daga kakan shi din na waye? Na shi Bahz. Don haka kakan Bahz shine wa? Shine Muawiya. Don haka Muawiya din shine sahabin. An fahimci wannan? Don haka sai ka ce wato marwacin hadisi shine shi Muawiya ibn Haida al-Qushairi, shi kuma ɗansa ya ruwaito daga wurinsa, shi kuma jikansa ya ruwaito daga wurinsa. An fahimci wannan ko? Sai zama duka gida ɗaya ne gidan hadisi. Shi hadisinsa yana da ƙarfin da waɗansu malamai ke iya ɗaukansa a matsayin ƙabilin sahihi, tunda al-Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga gare shi amma mu'allakan a cikin sahihi, amma bai kawo shi a cikin usul ba. Wannan dalilin ne ma yasa suke gani a wurin Imam al-Bukhari bai kai sahihi ba, saduq ne, kuma hadisinsa zai tsaya ne a matsayin hasan. Shi kuma Imam al-Bukhari ya yi alkawari da sharaɗi cewa ba zai kawo wani hadisi ba a cikin usul sai idan ya kai ya inganta, ya inganta ma sai ya cika sharaɗinsa. Haka wannan riwayar ba ta kai haka ba, shi yasa sai dai ya ruwaito ta mu'allakan, amma ba zai ruwaito ta ba a cikin usul. An fahimta? To a cikin wannan ya ce auratuna ma na'ti minha wa ma nadhar. Al'auran mu menene za mu bayyana kuma menene za mu ɓoye. Ma'anan ma na'ti minha wa ma nadhar, ma na'ti bi ma'ana ma nuzhiru minha wa ma nakshifu minha, wa ma nadhar bi ma'ana ma nughatti wa ma la yajuzu izharuhu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ai al'auran ka kan taka ce, zaka ka ɓoye ta, ka kiyaye ta, kar ka bari kowa ya gani sai wanda shari'a ta yadda. Wanda shari'a ta yadda shine matarka da kuma baiwarka. Tunda Allah ya halatta maka illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, to wannan ya halatta don sun ga al'aurarka, amma in banda su kar kowa ya ga al'aurarka. Sannan dalilin kawo shi a nan shine tunda bai halatta ba wani ya gani a waje, to min babu aula kuma bai halatta ba a gani a sallah. An fahimta? To sai shi Muawiya ya ce to ya Rasulullah, idan mutane a haɗe ake fa, ana taro ne, gidan biki ne.
Ana taro ne na addini, taron wa'azi, dole a wuri ɗaya za a kwana, a wuri ɗaya za a tashi.